Da farko dai, ɗan wasa Etta Eyong ya zama abin sha'awa ga manyan ƙungiyoyi. Rahotanni daga Mundo Deportivo sun tabbatar da cewa matashin ɗan wasan yana da 30 million release clause, wato sharaɗin sakinsa ya kai kimanin euro miliyan 30 a yarjejeniyar sa kenan a ƙungiyar Levante. Kuma ƙungiyoyin Barcelona da ƙungiyar Real Madrid da ƙungiyar Manchester City da Arsenal duk suna bibiyar sa saboda suna sha'awar ɗaukar ɗan wasan. Amma burin ɗan wasan shine ya koma ƙungiyar Barcelona a watan Janairu, sannan ya ci gaba da zama a ƙungiyar Levante a matsayin ɗan wasa na aro har zuwa ƙarshen wannan kakar. Sai maganar ɗan wasa Pedri, matsalar da ya samu ya yi tsanani fiye da yadda aka yi tsammani, yadda aka rahotanni suka tabbatar jiya. Maganar da ake yanzu, kamar yadda Diario AS ta bayyana, sakamakon bincike ya nuna cewa ɗan wasan zai yi jinya na makonni 6 zuwa 7, wadda ke nufin zai rasa aƙalla wasanni takwas masu muhimmanci, ciki har da fafatawar da za su yi da ƙungiyar Chelsea a gasar Champions League da kuma wasan su da ƙungiyar Atletico Madrid. Idan ka duba ɗan wasa Pedri fa, yanzu ya buga wasanni guda 72 kenan daga cikin wasanni 73 a ƙarƙashin koci Hansi Flick. Kai ka san idan ka duba yawan ƙididdigar waɗannan wasannin, ka san definitely kawai akwai mismanagement. Kwanaki lokacin da aka dawo daga hutun ƙasa ƙasa, wannan international break, ake tambayan Hansi Flick baya tunanin sun buƙa ya kamata a ce sun huta da shi da ɗan wasa Frenkie de Jong. Martanin Hansi Flick a wannan lokacin ya ce ai manyan 'yan wasa ne, ya kamata a ce babu yadda za a yi, manyan 'yan wasa ne kuma by expectation kawai za su buga wasanni akai-akai. Yanzu kun gani bai samu isasshen hutu ba, yanzu dole dole ya huta saboda murmurewa. Yanzu wasanni da ƙungiyar Barcelona za ta fafata ba tare da ɗan wasa Pedri ba sun haɗa: akwai wasan Elche wadda ke gabato, wannan wasan La Liga, ga wasan su da Club Brugge a gasar Champions League, ga wasan su da ƙungiyar Celta Vigo, ga wasan su da ƙungiyar Athletic Bilbao, ga fafatawar su da ƙungiyar Chelsea a gasar Champions League, ga fafatawar su da ƙungiyar Alaves, ga fafatawar su da ƙungiyar Atletico Madrid, ga fafatawar su da ƙungiyar Real Betis. Ana dai sa ran dan wasan zai dawo ne ranar 7 ga watan Disamba a wasan su da ƙungiyar Real Betis kenan. Wannan ma ba a tabbatar ba tukuna saboda babu official statement daga ƙungiyar Barcelona game da ranar ko kuma tsawon lokaci da ɗan wasan zai yi yana jinya. Ana sa rai ne zai dawo ranar 7 ga watan Disamba. A hali yanzu ne ƙungiyar Barcelona za ta rage da 'yan wasan tsakiya guda biyar kacal kenan don tunkarin wasannin gaba. Kuma kun ga irin manyan wasanni, wasanni masu muhimmanci da ke tafi. Kun ga a tsakiyar Barcelona yanzu options ɗin da ake da shi akwai ɗan wasa Marc Casado, sannan Frenkie de Jong, sannan Marc Bernal, sannan Fermin Lopez, sannan wannan matashin ɗan wasa Duro. Sai kuma magana wannan saɓani da aka samu tsakanin ɗan wasa Lamine Yamal da ɗan wasa Dani Carvajal lokacin wasan El Clasico kenan, immediately da aka tashi. Maganganun da aka ce ɗan wasa Lamine Yamal ya faɗi wa Dani Carvajal, wannan maganganun ba gaskiya bane. Ba yadda ya faɗi ba ne aka rawaito. Rahoton yau kenan ya tabbatar da hakan. Kun san immediately da aka tashi, rahoton da suka fito a wannan lokacin bayan saɓanin suna cewa ai dan wasa Lamine Yamal yana faɗa wa ɗan wasa Dani Carvajal da cewa irin su haɗu a tunnel, irin dan su yi faɗa haka ko wani abu makamantan haka. So rahoton da ya fito yau ya karyata wancan, ya ce abin da ɗan wasa Lamine Yamal ya faɗi, kalmomin da ya amfani da shi shine ya ce wa ɗan wasa abin da yake nufi shine su haɗu, kalmomin da ya amfani da shi shine za su haɗu a return leg, kun gane, irin za su haɗu a second leg, fafatawar El Clasico second leg.